Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى سافية na ranar Alhamis, na ranar Juma'a kai, a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa, littafin Sunanun Nasa'i, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala mun gabatar da karatu a sati biyu da ya gabata. Insha Allah ta'ala yau za mu ɗaura karatun daga inda muka tsaya. Muna karatu a cikin littafin, mun tsaya a babi na babul lintifa'i bi fadlil wudu, babi da ke magana akan amfanuwa da sauran ruwan alola wanda ya rage. Mun ji cewa lallai tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mu'jizarsa ce, shi kadai ne ake amfani da sauran ruwan alolansa. Amma bayan shi babu wani mutum wanda aka ba mu dama, ko dan shi shehu ne ko kuma wato ainihin malami ne, da hakan zai sa a wayi gari wato ainihin ana amfani da ruwan alwalansa, ko waliyin ƙarya, waliyin 419. So insha Allah ta'ala yau za mu tashi ne babu fardil wudu'i. Mun yi babu fardil wudu' babi na 104 kenan. Za mu shiga babi na 105 ne. Babul li'tida'i fil wudu'i. Babi da dai magana akan wato ainihin al'itida, wuce iyaka, fil wudu'i a wajen alola. Wannan babin zai magana ne akan hukuncin wuce iyaka a wajen alola. Allah ya datar da mu. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Wannan kenan. Malam ya ce babul li'tida'i fil wudu'i, babi da zai yi magana akan wuce iyaka wajen alola. Yace akhbarana Mahmud bin Gailan qala haddathana Ya'la qala haddathana Sufyan an Musa bin Abi Aisha an Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala, daga kakansa ya ce jaa arabiyun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Yace wani balarabin ƙauye ya zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yas'aluhu 'anil wudu'i, yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dangane da alola. Balarabin ƙauye ne ya zo Yana tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da alola. Fa arahu alwudu'a thalathan thalathan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada masa alolan nan yadda ake yi sau uku uku, a wanke gabobi sau nawa? Sau uku. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada masa yadda ake wankewa sau uku uku, sun maƙala, sai ya ce masa haka zal wudu'u. Manzon Allah ya ce masa haka ne ake yin alola. Faman zada ala hadha, ya ce duk wanda ya ƙara akan wankewa sau uku, faqad asaa, haƙiƙa ya saba, wa ta'adda, kuma ya ƙetare iyaka, wa zalama, kuma yayi zalunci. Kenan a yadda ya zo a sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana yin alola ne idan ka tashi wanke gabobinka ka wanke sau nawa? Sau uku. Duk wanda ya ƙetare wanke alo, duk wanda ya ƙetare wanke gabobinsa ya wanke sama da sau uku, to ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaka shi yasa ba a yin addini da ra'ayi. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa law kana ad-dinu bir ra'ayi, ya ce da a ce addini ra'ayi ne, da lokacin da aka zo shafa akan kufi sai a ce a shafa kasan me? Kasan kufi, tunda nan ne ake takawa. Amma sai bai ce a shafa kasan kufi ba, sai ya ce a mene? A shafa sama, ba ruwanka da kasa. Da addini ra'ayi ne, da addini ra'ayi ne, sai a ce a wajen wanke, a wajen alola ba shafan kai zaka yi ba, wankewa zaka yi. Amma sai aka ce ka mene? Ka shafa kanka. Saboda haka kaga ba a yin addini da ra'ayi, ana yin sa ne gwargwadon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Shi yasa duk daɗi duk zakin abin da kai baya cikin koyarwar manzon Allah, to Allah ya bayar maka abinka, an watsar ma da abinka. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani al'amari, duk zakin abin, duk kyansa, in dai babu umarnin Allah, babu umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya wurgar ma da abinka, baya buƙata. Allah ya datar da mu. Wannan hadisi ne wanda yake Hasan, Imam Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 135, Imam Ahmad, Imam Ibn Majah kai ya rawaito shi shi ma a hadisi na 422. Wannan kenan. Babi na gaba ya ce babul amri bil isbagil wudu'. Babi da ya zo zai yi magana akan umurni akan kyautata alola. Umurni akan mene? Ka kyautata alolanka. Hadisi na 141 kenan. Malam ya ce akhbarana Yahya bin Habib, Yahya bin Habib ya bani labari. Bin Arabi, dan Arabi, kale ce haddathana Hammadun, Hammadu ya bani labari, kale ce haddathana Abu Jahdam. Kala haddathani Abdullah ibn Ubaidillah ibn Abbas. Kala kunna julusan ila Abdullah ibn Abbas. Yace mun kasance muna zaune tare da Abdullahi ibn Abbas. Waye Abdullahi ibn Abbas? Shine hibrul umma wa turjumanul Qur'an. Tekun ilimi na wannan al'umma, wanda yafi kowa sanin ma'anan Alqur'ani mai girma. Yace to mun kasance, Ubaidillah ya ce mun kasance muna tare da Abdullahi ibn Abbas wata rana muna zaune. Faqala, sai ya ce mana, wallahi ma khassana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi shay'in duna an-nasi illa bi thalathati ashiya. Abdullahi ibn Abbas ya ce mu Ahlul Baiti, ka san Abdullahi ibn Abbas yana cikin Ahlul Bait. Su waye Ahlul Baiti? Su ne iyalan gidan Annabi da danginsa, ƴaƴan baffaninsa wanda suka musulunta fa. Duk wanda bai musulunta ba baya cikin Ahlul Baiti. Ina fata an gane. Ƴaƴan Annabi Ahlul Baiti ne, matan Annabi Ahlul Baiti ne. Ina fata an gane. Sannan wanda Annabi Muhammad ya ce shi yana cikin Ahlul Baiti to na cikin, gaban Salman al-Farisi. Shi ba dan Annabi ba ne, ba kuma ƙani ne wa Annabi ba. Kazalika kuma shi baya daga cikin ƴaƴan baffanin Annabi. Hasali ma shi bature ne. Amma manzo Allah ya ce shi yana cikin Ahlul Baiti. To idan manzo Allah ya ce kana cikin Ahlul Baiti to kana ciki. Salman al-Farisi ya ce Salman al-Farisi minna Ahlul Bait. Yace yana daga cikin mu Ahlul Baiti. Saboda haka duk hukuncin iyalan gidan Annabi na hawa kansa. Ina fata kun fahimta ai.
To kazalika ƴaƴan baffani na Annabi suna cikin Ahlul Baiti, ƴaƴan gwaggwani na Annabi suna cikin Ahlul Baiti, wanda suka musulunta a cikin su. Duk wanda ya musulunta dangin Annabi na kusa yana cikin Ahlul Bait. Ina fata an fahimta. Matan Annabi su ne mafiya kusanci akan Ahlul Baiti, dan su ne gidan dama. Ya aka ce dama ma'abota gida, to su waye gidan? Ina fata an gane. Shi yasa Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Da Allah ya kawo bayanin su ya ce a cikin suratul Ahzab, da ya kawo bayanan su sai ya ce li yutahhirakum ahlal bait. Allah ya ce na kawo wannan ne domin a tsarkake ku ko Ahlul Bait. Saboda haka Ahlul Baiti, Husaini na cikin Ahlul Bait, Hassan na cikin Ahlul Bait, amma saboda zaluncin ƴan Shi'a, Hassan din ma ba sa sa shi a cikin Ahlul Bait din. Kun san laifin su a wajen shi? Laifin da Hassan ya musu shine ya ɗauki mulki ya ba wa Muawiya. Saboda haka shi yanzu ba cikakken Ahlul Bait ba ne, a mene? A mene? A jahilci da zandakanci irin da ƴan Shi'a. A ba za su bi su ce maka Hassan baya cikin Ahlul Bait ba, amma abin da suke gwadawa a kansa da halayyar da suke gwadawa yana gwada cewa shi ba sa tare da shi. Tunda dama idan baka san tarihi ba shine da ka zata a'a dan Shi'a wai son iyalan gidan Annabi ne yasa yake wannan abin. A'a, shi yasa nace babu dan Shi'an da ke ba da tausayi irin dan Shi'an ma Afirka. Babu kuma dan Shi'a mai ban tausayi irin dan Shi'an Najeriya baki. Baki dan Najeriya dan Shi'a yafi kowa ba da tausayi a duniya. Ka san dalili? Saboda shi dan Shi'an Najeriya asali shi amma bai san dan me yasa ake yi ba. Malam, ita fa addinin Shi'a addini ne da aka ɗauko ta domin wato ainihin intiƙami, taking revenge, ramuwa. Addini ne wanda ba za ka zamo cikakken ɗan Shi'a ba sai ka zagi Umar, sai ka zagi Abubakar, sai ka gwada Usman azzalumi ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ka san addu'an shiga bayan gidan ƴan Shi'a zagin Abubakar da Umar ne? Addu'an shiga bayan gidansu mamala. Ɗan Shi'a zai shiga bayan gida, addu'ansa na shiga bayan gida zagin Aliyu ne, zagin abin nan kai, zagin Usman ne, zagin Abubakar ne, zagin waye, zagin Umar ne. Wani irin addini ne da a ce addini nan ba zai kafu ba dole sai ka zagi wani wanda yake gefe. Idan da sallah ɗan Shi'a zai yi, idan kaga yayi haka, da kaga suna yin haka ai. Haka, haka guda uku. To ka san ma'anarsa? Suna idan da sallah shine subhanallahi, da su ce Allahumma la'an Abubakar, wai Allah ya tsine wa Abubakar, ya tsine wa Umar, ya tsine wa Usman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bayan sallah fa malam. Wannan shine addinin. To kaga babu jahilin dan Shi'a irin dan Shi'an ma, dan Shi'an Afirka, khususan ma baki dan Najeriya wanda bai ma san mai ina ka dosa ba. Ka san addinin Shi'a saboda me yasa ake yin ta? Asalin abin da ya jawo wannan addinin da suke yin ta, ba ana yin ta ba ne dan kare martaban Allah ko martaban Annabi ko matsayi na Ahlul Baiti ba, a'a, rikici ne ya barke. Umar radiyallahu anhu shine ya yaki daular Farisawa, ita ce mene Iran a yau. Ya karya su, ya ja sarkin su a ƙasa, ma ƴaƴansa aka kamo su a matsayin bayi, aka tarwatsa su. Da su ne suke da executive power na duniya. Umar radiyallahu ta'ala anhu shi ya fasa su. Shi yasa duk ƴan shi'an duniya ba wani ɗan Iran da ke kaunan Umar radiyallahu anhu. Shekara 1000 fa, amma har yanzu ba su ajiye gaban ba. Ƴar wannan sarkin da Umar ya zo ya karya daularsa, ƴarsa aka kamo ta a matsayin baiwa, ƴar sarki. Kamar yanzu ne ka ce ƴar shugaban ƙasar Amerika a kamo ta. Kaga ai abun fa ba fa sauƙi ba ne ba. Aka kamo ta a matsayin baiwa aka zo da ita Madina. Sai Husaini wanda suke yabansa sai ya aure ta a matsayin baiwa, sai ya aure ta, ya yanta ta, sai ya aure ta. Kuna fahimta maganan kuwa? Ina so ne in gwada muku wai me yasa suke son wa? Suke son Husaini. A cikin kaf ƴaƴan Sayyidina Ali, me yasa Husaini suka fi so? Saboda ya auri ƴar sarkin Iran a wancan lokacin, wanda ake kiransa da suna Tamadur ko Tadamur, sunanta Tadamur.
Sai ya zamana Husaini yana da alaka da su tunda yana auren wa? To ƴaƴanta, Husaini fa yana da wata mata wanda ba ita ba, amma ƴaƴanta su ne Ahlul Baiti a wajen ƴan Shi'a. Ina sai ka tambaya, ina sauran ƴaƴan Husaini suke? Ina suke? Me yasa ba a kawo labarin su? Su ba ƴaƴa ba ne? Kun fahimta? Yawa. Saboda haka ƴaƴan Tadamur ita su ne ƴaƴa a wajensu. Ita ce ta haifi Zainul Abidina. Zainul Abidina shine kakan su Ja'faru Sadiq. Su ne waɗanda ƴan Shi'a suke bin su. Imamiyansu, imamansu Isnai a shari'a guda 12. To Sayyidina Ali ya samu mutunci ne a wajensu sanadin me? Sanadin ɗansa ya auruwa, ya auri ƴarsu. Saboda haka shi yasa shi ba sa zagin sa. Yawa. Amma Shi'a Rafida as-Saba'iyya ta Yahudawa tsinannu na Abdullahi ibn Saba, su da suke ƙaryar suna son Sayyidina Ali, ai da hannunsu akan maganan kashe shi. Ta ina aka samu aka yi, ta ina aka yi mitin, aka tura rana guda a kashe Sayyidina Ali, a kashe Muawiya? Yahudawa ne, Abdullahi ibn Saba ne shirin sa ne. Aka tura masallaci a rana guda, ranar a sallan asubahi, a kashe Sayyidina Ali ya fito sallah, a kuma kashe Muawiya. Sai suka yi rashin sa'a, Muawiya ranar sai makara bai sallah ba, ba shi ya ja sallah ba. Shi kuma Aliyu ya ja sallah, sai mutumin abin nan Abdurrahman bin Muljam ne ya zo sai ya mene, ya soke shi, ya daba masa wuka a jikinta kuma akwai dafi. Yawa. Ya samu dama ya gudu. To bayan ya gudu, Ali ibn Abi Talib bai san da yaɓi a jiki ba. An zo ana neman sa, wanted ana neman sa, ya ce a ku bashi, ya ce ni fa ba fasa kali ba ne. Yace ku bashi, duk inda yake a duniya sai na nemo shi. Barin warki. Duk inda yake a duniya sai na shiga na nemo shi, kuma sai na masa hukuncin da ya dace da shi. Yawa. So kuma haka ya faru, ashe da yaɓi a jikin wukan. Wannan yaɓi shi ya bi jikin Sayyidina Ali. Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Wanda ya zo ya ja sallah a lokacin a wannan ranan shine aka samu a masallacin Muawiya aka yaba masa wannan abu. To mutanen Syria a lokacin da aka zo aka soki wancan yana sallah, wanda ya zo ya yi sukan ya fita zai gudu, sai suka yi samu suka tare shi. Da suka tare shi suka kama shi, suka tubura shi a wajen, suka ɗauko dutse suka dandaka kansa. Kaga daidai kenan ai. Yawa. Ba Yahude ne. Kuma shirin waye? Shirin Abdullahi bin Saba ne. Wannan dalilin shine fa dalilin da ya saka kaga ƴan Shi'a in kaji suna kaunan Husaini ba suna kaunansa dan Allah ba ne ko dan alakarsa da Fatima ba, a'a, suna son sa ne saboda auren wannan mata da yi. To wanda ya zo ya shiga wannan fitinan, Umar radiyallahu ta'ala anhu shi ya kawar da executive power su. Saboda haka suka tsane shi, su suka tura tun daga Iran aka je aka kashe shi. Abu Lulu Atal Majusi ya je kashe shi, kuma har a yanzu a jikin kabarin Abu Lulu Atal Majusi yana nan a Iran. Idan ka je jikin kabarin an rubuta da yaran su Berek Mabrur, Berek Mabrur, wai mai albarka, mai albarka shahidi. Yana nan a jiki kabarinsa, na nan a cikin Iran. Shi ya je kashe wani, shi ya soki Umar radiyallahu ta'ala anhu yana sallah, ya soke shi da wuka, kuma suke kiransa da suna shahidi mai albarka. Yau kai dan shi'an Najeriya ka zo ka shiga rigimar da baka santa ba, an ɗauke ka an saka a ciki da sunan addini. A zagi Umar da kai, a zagi Abubakar da kai, a zagi Umar da kai, a zagi Aisha radiyallahu anha da kai, a zagi Hafsa da kai, duk baka san dalilin zagin ba. A zo ana ma ƙaryan wai ana son wa, ana son waiwa ne, wai ana son Nana Fatima, kuma ƙarya ne.
Nana Fatima ana son ta, me yasa ba a so matan babanta ba? Nana Fatima ana son ta, shin Usaini kawai ta haifa? 'Ya'ya nawa take da su? Tana da 'ya'ya da yawa tare da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nan idan shi ake so tsakani da Allah, meye dalilin da yasa Sayyidina Ali yana da 'ya'ya ɗai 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 guda 33? Me yasa dukkaninsu ba a maganar su? Husaini da aka kashe shi a Karbala, ba fa shi kadai aka kashe ba. An kashe shi, akwai kannansa a wajen. Akwai kannansa da aka kashe tare da su. Abbas bin Ali ibn Abdul Muttalib an kashe shi a wajen. Kani ne mawa wa Husaini. Amma me yasa ba kawo labarin sa? Duka wannan labarin ƴan shi'an Najeriya ba ruwansu da wannan. Su dai kawai jahilci. Shi fa ɗan shi'an Najeriya shi yasa wani lokaci ni tausayi suke bani. Na rantse maka da Allah sai ka da ɗan shi'an Najeriya mutum 50 baka samu wanda iya hada baki ba. Hada baki. Hada baki fa malam, ba fa karatun littafin ba. Hada baki babu wanda ya iya a cikin su. Mutum 50 da ka hada baka samu wanda ya iya hada baki ba. Sai bakin jahilci, bakin kaya, bakin tafiya, bakin zuciya. Shine malam. Sai ƙaryan shahada za su yi tattaki. Yawa, sai mu tura aje gaba, mu tura aje gaba. An harbe, an harbe kuma an dasu su sai ana kashe su. Kai ka fito ka baza tumbinka, ka ce a tura aje gaba. Ana turawan kuma ana baje ku, kuna ce kuma ana kashe ku. Yawa, kai da kaje ka baza tumbinka aka buɗe ba wuta, ai fa lillahi alhamdu, abu ne ma ne ya samu. To babu abin da ke cikin addini shi abin da ƙarya da ƙarerayi da kasafi da zagin sahabban annabi da raina matan annabi da Allah ya ce wa azwajuhu ummahatukum. To wannan shine. So saboda haka dole ne ka fahimci wannan. In ana maganan ahlul baiti, to ahlul baiti ana magana ne akan matan annabi kan gaba. Wanda Allah ya ce la yahillu lakan nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau ajabaka husnuhunna. Saboda su matan annabi su ne gaba gaba wajen iyalan gidan annabi. Ƴaƴan annabi Muhammad. Fatima kawai suke riƙewa, ina Ruqayya, ina Zainab, duk suna da ƴaƴa suna da jikoki. Ina Ummu Kulsum, suna da ƴaƴa suna da jikoki. Amma ina suke? Duk ba kawo labarin su. Yawa, kaga asali ba son annabin ba ne a gaba. Menene abin da ake nufi? Wancan abin da na gaya muku shine abin da ake nufi. Sai wanda take da alaka wacce wanda ya auruwa, ya auri yarsu, ita ce shine suke ɗauka matsayin abin nan. Wannan kenan. To saboda haka duk waɗannan suna cikin ahlul bait. To shine Abdullahi ibn Abbas yake fada a nan, yake cewa ma khassana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi shay'in, ya ce manzon Allah bai keɓance mu da wani abu ba dunan nasi sabanin mutane, illa bi salasati ashiya'in, sai da abubuwa guda uku. Mu ahlul baiti, injiwa inji Abdullahi ibn Abbas, ya ce manzon Allah ya keɓance mu ne da abubuwa guda nawa? Guda uku. Fa innahu amarana an nusbigha alwudu'a, ya ce manzon Allah ya mana umarni mu dinga kyautata alula mu mun tashi alula, ba alula taba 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 ka tashi. Yace mu ahlul baiti an mana umarni mu kyautata alulan mu da kyau. Wala na'kula sadaqa, kuma sannan ahlul baiti ba sa cin sadaka. To ƴan ƙaryan sharifai na Najeriya, kaga mutum baki baki kirin, hancinsa a baje, yanzu yana ba ƙarya wai shi menene, wai shi jikan annabi ne. Ni dai na kasa gane fikihun ta ina in yasi zai zamo jikan annabi, ta wace hanya? Lamin ba'idin wala min qaribin. Kai ka kalli fuskan Inyasi a ce maka wai jikan annabi ne ba larabi, ko ba aya ba hadisi, ai ka san wannan labarin ƙarya ne. To ta ina suka haɗu da annabi? Baki ɗan Senegal. To shi ma sun ce jikan annabi ne. Shi yasa duk wanda ya sha shayin sa sai ya ƙarya. Sai ya ƙarya. A nan Kano ma akwai jikokin annabi wai da yawa. Gaji ba wala. Jikokin annabi ne. Allah ya sawake. Shine kwanakin baya ina ganin wani sharifi ya fito yana magana cewa yake yi, wallahi malaman sharifai su fito su faɗa wa mutane gaskiya, su fito su gaya musu gaskiya, babu shakka ana cutar da su. Sharifai fa jikokin annabi ne, eh bar wannan. Sharifai jikokin annabi ne. Yawa, dan shinkafan nan ba a bayarwa.
Ka ci ba malam, dan shinkafan nan ba a bayarwa, an bar jikokin Annabi cikin yunwa. Eh, dan taliyan nan ba a rabawa. Yawa, su fa zama suke a dinga kawo musu, duk an bi an tattoshe komi. Ya ce to an zo wajen, an zo wajen, eh, an zo wajen. Yanci da addini mabarata. Yawa. To kaga wannan abun? To duk wani jikan Annabi ya kamata ku sani. Sako zuwa ga sharifan Kano maƙaryata. Duk wani mai ƙaryar sharifanci ya kamata ka sani duk wani sharifi baya cin sadaka. Me matsayin kuɗin zakan da kuke karɓa? Kun ci haramun. Da cewa muna da yaƙinin ƙarya kuke yi, ba ku da alaka da Annabi, ba ku da alaka da jinin Annabi, ƙarya kuke yi. Ko ba jinin Annabi ba ne. Ha'inci ne kawai da 419 malam. 419 ne. To amma wai shin jikan Annabi yana cin mene? Yana cin sadaka ne? Yanzu ka je nan Maiduguri, ka je nan Maiduguri, akwai gidan wani shehu na ƙarya da aka buɗe. Ranar Juma'a ana zuwa, ruwan da aka saka a cikin hubbaren shehun ma sayarwa ake yi. Kofi kofi za a dinga eba ana baku. Kofi kofi ana baku. Kuna sha. Ku yi addu'a, in da ka tashi shiga ka cire hulanka, ka cire takalmi tukuna kafin ka shiga cikin hubbara. Wai shi jikan Annabi ne a kwance a wajen. Saboda zunzurutun kin Allah da kin manzon Allah. Ka san su ƙarya a wajen su halal ne. Ai ina ganin wani maƙaryaci daga Kano yana rubuta, ya ɗauko hoton Sheikh Sharif Saleh, wai muftin Najeriya. In jiwa mufti a ina? Waye muftin Najeriya? Sheikh Sharif Saleh din shine mufti a ina? Shine muftin Najeriya? Maƙaryata kawai, maha'inta. Ka san haka suka zo suka dinga ruruta ƙarya. Profeson Abuja makari suka dinga cewa wai shine shugaban limamai na mene, na Central Mosque. Alhalin fa shi limami na uku ne. Limami na uku ne fa. Limami na uku ne. Amma suka dinga ƙarya. Wane ne limamin? Professor Galadanci ne limamin, asalin limamin Abuja, asalin limamin Central Mosque. Ya kamata ku san wannan. Amma ƴan ɗariƙa da yake maƙaryata ne, maha'inta ne, su ha'inci da ƙarya a wajen su halal ne, shine suka ɗauke suka bashi shugaban limamai na wajen. Su suka bashi shugaban limamai. To Sharif Saleh ba muftin Najeriya ba ne. Ba mufti ba ne. Ba mufti ba ne. Yawa. Idan ya zama muftin ku a ɗariƙa to mun ji. Yawa, amma Amina, mu a Najeriya Sharif Saleh ba muftin mu ba ne ba. Ko da wasa. Yawa. Ko da wasa. Yawa. Ko ku je ku yi ƙarya, a'a ya kai rutubatul ishahadi, a ya haddace kutubus sita, to yanzu ayi musaffa. Eh, ya haddace kutubus sita, ya haddace Bukhari, ya haddace Muslim, ya haddace Abu Dauda, ya haddace hadisai kusan 50,000, ya zo ya zuba mana 5,000 da kai. Sai mu tabbatar shine ya zo ya zuba 5,000 da kai. Ku zo kuna ƙarya wa mutane, ƙarya a wajen ku ya zamo tamkar addini. So saboda haka Sheikh Sharif Saleh ba muftin Najeriya ba ne, kar ma a maka ƙarya. Yawa, mufti ne na ina? Na ɗariƙa. Mufti ne a ɗariƙa, amma ban da magana muftin Najeriya, babu wannan magana a ciki. Yawa, ko kuka naɗa shi? Maƙaryata kawai. Ai ba a karɓan addini sai a wajen mutumin da ya zamo yana da amana ilmiya, aƙidarsa tana da kyau. In yana so ya zamo mai ba da fatawa, ya riƙe aqidan Ahlus sunna, ya bar Tijjaniya, ya bar sufiya, ya zo ya riƙe aqida na me? Na Ahlus sunna wal jamaa. Sai ya zamo wakilin al'umma, sai ya zamo jakadan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ƙaryan da kuke wai shine shugaban mufti, wai muftin Najeriya, ƙarya ne wannan. In ilimin hadisi ne kuke gadara da shi, ai ma akwai, muna da malaman hadisi a Najeriya wanda za su zauna su karantar da shi yanzu haka. Ya zo gaban Sheikh Abdulrazak ya fanya gani ko ba za a koyar da shi ba. Tsaf za a koyar da shi malam. Bai wuci ɗalibi ya zauna ɗauki karatu a wajen ba. A eh mana malam, ya wuci ɗalibi ne? Ai bai wuci ɗalibin hadisi ba a gaban wa? A gaban Sheikh Abdulrazak ya fan. Yawa. Saboda haka mu ba muftin mu ba ne. Ba wani maganar mufti, babu shi.
Wannan kenan. So saboda haka sharifan ƙarya, matsafa, za su ce wai ana akwai wani a Kano an taba ce ana ƙarya, wai shi ba sharifi ba ne, wani da ya tashi ransa ya ɓaci ya je rungumo wuta, wai suna da guban wuta. To sai aka yi yaya? Dan ya je ya shafa kitsan abin nan, kitsan kwado, ya zo ya rungumi wuta, wani abu ne? In ya rungumi wuta sai aka yi yaya? Ka san har yanzu mutanen fa akwai kaikayi a cikin kansu malam. Wai mutum ya zo yana gaya maka magana wai a'a ai shi babansu ko kakansu sharifi ne, saboda haka kakansu yana runguman wuta, ai wuta ba ta cin sa, an taba ambaliya ma kawai sai aka gan shi a sama, a saman ruwan. Duk a Kano ake wannan ƙaryan. Gidan sharifai wai wuta baya cin gidan. Maƙaryata kawai. Ah, to idan wuta baya cin gidan saboda tsafin da kuke yi, sai aka yi yaya? Wai sai aka yi yaya? Ha? Mu ina ruwanmu da wuta baya cin ku, matsalan ku ne wannan. Ba wata falala da kuke da shi idan akwai tsafi a jikinku da aka sa muku na cewa wai wuta ba zai ci ku ba. Kar ka yi aiki ka gani, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Idan wutan duniya an tsafe ku da kai da familin ku wutan baya cin ku, to da ka je lahira kar ka yi sallah ka je ka gani. Kar ka yi sallah. As-salatu imaduddin, faman tarakaha faqad kafara. A yaudare ka da cewa kai wane ne, kai sharifi ne, ka zo baka sallah, ka je ka hadu da Allah ka gani. Wallahi wuta da ka shiga. Yawa. Saboda haka Abdullahi ibn Abbas ya ce duk wani jikan annabi, duk wani Ahlul Baiti an masa umarni ya kyautata alolansa. Sai dai kuma fa a nan Abdullahi ibn Abbas bai ce an masa umarni kare yayi sallah ba. To amma kaga jikokin ƙarya su fa ba sa sallah. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ranan da zai rasu ma yayi sallah. A ran da zai rasu. To amma yanzu akwai wani mataki da zaka kai a dariƙa sai ya zama baka sallah. Sallah na kananun bayi ne. Eh, a sai kananun bayi, amma ku manya manya, ai ku manya kun fi ƙarfin sallah ai. Wa zai tsaya yana sallah? Sai ƙaramin bawa shine mai sallah. Allah ya sawake. Sai ya ce wala na'kulu sadaqa, ba ma cin sadaka, wala nunziyal humura alal khayli. Yace sannan manzon Allah ya hana mu mu hada alhumura jaki yayi barbara tare da wa? Tare da doki. Shine to idan jaki yayi barbara wa doki shine ake samun albighala. Wayannan abubuwa guda uku manzon Allah ya hana Ahlul Baiti su yi. A jahiliya suna yin haka, sai a kawo jaki, sai a kawo ko jaka, sai mene, sai a hada ta tare da doki, doki sai ya mata barbara. To sai a aifi wani halitta wanda yake kama da yafi jaki, yafi doki girma, ko yafi jaki faɗi, amma shakal ɗinsa irin na me, irin na doki. To suna irin wannan a jahiliya. To sai manzon Allah ya hana su mene? Ahlul Bait. Me yasa ya hana su? Ya hana su Qurayshawa kamar yanda Abdullahi yake yin ishara akan haka. Yace abin da yasa manzon Allah ya hana su saboda ƙarancin dawaki da kabilan Qurayshawa suke da shi a wancan lokacin. Sai ce su bari su tara dawaki saboda fita yaki. Amma wannan hukuncin ta zo ne a lokacin da hukuncin ya zamo takaitacce zuwa wani lokaci. Saboda haka baya daga baya lokacin da dawakin suka yawaita a cikin kabilan Qurayshawa, kenan hukuncin zai iya kawwa, kamar yadda malamai suka yi ishara akan wannan. Wannan abubuwa guda uku manzo Allah ya hana Ahlul Baiti, wanda sharifan ƙarya a yau suna cin sadakan kuma ma ba sa ma sallan su, ba ma maganar alola ba, sallan ne ma ba sa yi gaba ɗaya wasu a cikin su. To kaga wannan cin amanan addini ne. Allah ya kyauta. Saboda haka sai ya ce wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi, ga abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su. Manzo Allah ya hana su, manzo Allah ya musu umarni da su mene? Su kyautata alolansu, ya musu umarni kada su ci sadaka. Sannan ya hana su su hada mene? Doki ta yi barbara wa mene? Wa jaki, ko jaki ya yi barbara wa doki domin a samu albigal. An gane wannan? Wannan kenan. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Qutayba qala haddathana Jarir an Mansur an Hilal bin Yisaf an Abi Yahya an Abdullah ibn Amr qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya ce asbigul wudu'a, manzon Allah ya ce ku kyautata alolanku.
Saboda idan ka tashi da kai alula, ka kyautata alula. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi. Imam An-Nasa'i ya gwada cewa hadisi ne wanda yake sahih. Babi na gaba, babul fadli fi zalika, babi da yake magana akan falala akan kyautata alola da kuma tafiya masallaci. Akhbarana Qutayba an Malik an al-Ala bin Abdurrahman an abihi an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ala ukhbirukum bima yamhu Allahu bihi al-khataya? Yace manzon Allah ya ce ashe bazan ba ku labari ba akan abin da yake kankara zunubi, wa yarfa'u bihi darajat, yake daga darajar mutum. Sai suka ce ka ba mu labari ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce isbagul wudu'i, kyautata alola alal makarihi, a yayin kyama. Menene a yayin kyama? Shine a lokacin sanyi, lokacin hunturu. Ka san lokacin hunturu ne ake gane imanin mutum. Fitowa sallan asubahi lokacin hunturu, matuƙar ba baka da lafiya ba, ko kana fama da ciwon zuciyar da in sanyi ya bugi kirjinka zai iya tashi ba, ko kana fama da asma mai ƙarfi ta hanyar da ba za iya yiwa ka fito ba, to kaga wannan abu ne wanda yake na daban. Idan lokacin da sanyi yayi tsanani, to wannan babu laifi kai sallan ka a daki. Wannan kenan. Wa kasratul khuta ila al masajid, da kuma yawaita tattaki zuwa masallaci. Wantizari salati ba'da salati, da jiran sallah zuwa sallah. An yi sallar magariba sai ka zauna ka jira me? Ka jira isha. Ko an yi sallan azhar babu inda zaka je ka zauna ka jira mene? La'asar. Sai manzo Allah ce fadhalikumur ribatu, fadhalikumur ribatu. Manzo Allah ce wannan shi ake kira da suna dako, wannan shine dako, wannan shine dako. Ya faɗa so uku. To dako yayi ishara akan dako, ya ce ribatu yawmin fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma fiha. Manzo Allah ce dakon ɗayan ku wajen ɗaukaka kalman Allah yafi duniya da abin da ke cikin ta. To menene dakon nan? Shine masalan mutane su zo suna wani ibada, sai ka koma kana jiran su, kana gadin su, kaman aikin da ƴan kwamiti suke yi. Kuna sallah suna gadi muku mashinan ku da sauransu, wannan dako sunansa. To in mutum yayi da kyakkyawan niyya, to wannan yafi duniya da abin da ke cikin ta. Police, kuna sallah yana gadin ku. Mofol, kuna sallah yana gadin ku. Civil defense, kuna sallah yana gadin ku, ko kuna bacci yana gadin ku da lafiyar ku saboda kar a muku sata. To wannan shi ake kira da suna ar-ribat. Immigration yana kan mene? Yana kan boda, yana aiki tsakaninsa da Allah kuma yana aikin albashinsa. To wannan aikin yafi duniya da abin da ke cikinsa zai tare. NDLEA masu karewa kada suna dako kar a shigo da miyagun ƙwayoyi. Duk waɗannan ayyuka ne na alkhairi wanda idan ka yi su tsakaninka da Allah za ka yi tafiya aljanna. To amma abun bakin ciki shine ka zama azzalumi a cikin aikin, ka koma kana zaluntan al'umma, ka tsara mutum ba shi da laifi sai ka karɓi cin hanci a hannunsa. Ya kamata ka sani manzon Allah ya faɗa la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa mai cin hanci da mai karɓan cin hanci. A hanya ne za a tsare ka, ya kamata a yi binciken motanka ko an tabbatar da babu komi a motar. To amma idan baka ba da 200 ba ko naira 100 nan, sai a bata maka lokaci a ce kai fakin. Wannan rashin tsoron Allah ne wannan. Kuma duk abin da ka ci ƙarƙashin wannan kuɗin, wallahi kar ka zata halal kake ci. Karka zata halal kake ci. Duk abin da ka karɓa ƙarƙashin wannan kuɗin haramun ne, kuma zaka je ka amayar da shi a gaban Allah madaukakin sarki. Zaka yi amansa a ranar da aman da ba zai ma amfani ba. Saboda haka folisawa masu zama a highway, mofol mofol waɗanda suke hawa highway, ya kamata ku sani ba wai ci gaba ba ne ka je ka tsaya kana karɓan kuɗin al'umma akan hanya. Dan wai abin har ya kai ma matakin wai shigewa gaba ma za ka yi kafin ka samu a fito da kai kan hanya ma aiki ne. Har murna suke yi, ai ina aiki akan highway kaza, a wuni za mu samu 30,000 ko za mu samu 40,000, sannan ka cire naka a wasu lokuta, sannan kuma ka ba wa ne, ka tura wa shugaba nashi yana ofis shi ma. Duk abin da kuka ci haramun ne, kuma za ku yi amansa, haramun ne. Saboda haka idan an ɗauke ka aiki, ka ji tsoron Allah, ka yi aikin ka yadda ya dace. Wannan shine. Ba laifi ba ne mutum ya zo shigewa, ko direbobi suka zo shigewa suka ga irin wahalan da kuke yi, sai suka ga irin wahalan da kuke, sai suka direba dan kansa sai ga ihsani, kuna tsare masa lafiyarsa, ba ku nema ba, dama ana biyan ku albashin ku. Sai direba ya zo wucewa sai ya ɗauki 500 sai ya baku, fa kulu hani an mari'a, sai ku ci da kyakkyawan niyya. Amma ka rattaba duk lokacin da aka zo wajenka, Haka zaka ga ana jayayya da mene, da direbobi. Ni 100 zan bayar, a'a 200 zaka miƙa. Wannan bai kamata ba. Saboda ka cin hanci ne wannan, kuma bai halatta ba a shari'ar musulunci, kuma duk abin da ka ci a matsayinka na musulmi da ka amayar. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda haka wannan shi ake kira da suna ribati. Hadisi na gaba, malam ya ce babu sawabi man tawadda'a kama umira. Babi da dai magana akan ladan wanda ya alula kamar yadda aka umurce shi. Idan kai alula kamar yadda manzon Allah ya umurni ayi, to kana samun lada. Ina ba ta fahimta. Kana samun lada idan kai alola kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni da ayi. Malam ya ce akhbarana Qutayba bin Sa'id qala haddathana al-Layth an Abi Zubair an Sufyan ibn Abdurrahman an Asim bin Sufyan al-Thaqafi annahum ghazaw ghazwat as-salasil. Wato Sufyan al-Thaqafi yake ba da labari ya ce lalle sun fita yaki, sunan yaƙin da ake kira da suna ghazwatus salasil. Fa fatahumul gazu, ya ce sai wannan yaƙin ya kubuce musu, su ba su samu wato ainihin daman tsayuwa domin ayyakin tare da su ba. Farabatu summa raja'u, sai suka yi dako sannan kuma bayan ka suka dawo. Ila Muawiya, ta zuwa wajen Muawiya bin Abi Sufyan. A lokacin Muawiya a daular Umayya aka yi yaƙin Salasil. Wa indahu Abu Ayyub, a lokacin Muawiya yana zaune tare da shi akwai Abu Ayyub wa Uqbatu bin Amir da Uqba bin Amir. Faqala Asim, Asim sai ya ce ya Aba Ayyub, ya ce ya kai Abu Ayyub, fatana al-gazu al'amma, ya ce haƙiƙa yaƙin wannan shekaran ya kubuce mana, ba mu samu daman yi ba, muna cikin takaici da tashin hankali. Kaji sabon Annabi Muhammad ko da tabi'ai, wai yaki ne ba su samu zuwa ba, amma mutum hankalinsa na tashi saboda bai samu daman attending din yaƙin ba. Mu fa yanzu wato Allah shiri mutanen Najeriya da su da malaman su gaba ɗaya. Yanzu cewa fa aka yi kawai Donald Trump yana magana zai kawo mi hari wa Najeriya, da malamai da jahilai cikinsu ya dura ruwa. To malamin da cikinsu ya dura ruwa saboda an ce za a kawo hari, kai kana tunanin wani malamin da iya jihadi ne? Wai zai iya malam? Akwai wani magana da ya kamata mu yi imani da shi. Jihadi fa mu sani ba a yin jihadi sai da ka'idodinsa, sai da shuruɗinsa, sai da dawabit ɗinsa, kuma sai da wa? Sai da khalifa, amiri, wanda kwamanda na musulunci wanda zai jagoranci abin. Haka ne? To amma dole ne duk wani musulmi ya sa wa kansa idan jihadi ya taso zai shiga, inda na musulunci ne. Yakin harin da ake so da Donald Trump yake barazanan zai kawo wa Najeriya, kai tsaye musulunci yake so ya yaka. Sadaka duk wani musulmi da matashi, ina fata an gane, da matashi da tsoho, dole ne ya sa wa kansa cewa idan yaƙin nan ya tashi zai shiga. Wannan shine gaskiyar magana. Man mata walam yaghzu walam yuhaddis nafsahu bil ghazwi mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda ya mutu bai yi jihadi ba, bai kwadaitarwa kansa idan jihadin musulunci ya tashi dai shiga ba, ya mutu akan reshe na munafurci. Kai munafiki ne. Idan ka fara jin tsoro, kai munafiki ne. Kai munafiki ne. Kai munafiki ne kai. Saboda haka dole ne mu ji a zuciyarmu, in dai Donald Trump ya zo da niyyar yakan musulman Najeriya, to bismillah, duk abin da yake nema zai same shi. Eh, ba mu da missile, eh, ba mu da nuclear, amma muna da Allah wanda ya nuclear ya missile. Sosai. Kuma akan addinin mu muna tsaye ne, duk abin da zai faru sai dai faru. Mu ba muna magana kan kristocin Najeriya ba ne, ba su ba ne matsalar mu ba, ba su suka takale mu ba, ba ruwan mu da kristocin Najeriya. Waye ce zai yaki musulman Najeriya? Donald Trump. Saboda haka kristocin Najeriya, ƙasa ta haɗa mu da su, wato ainihin launi ya haɗa mu da su, yanki ya haɗa mu da su, duk wanda bai takale mu ba ana zaune lafiya, ba ruwanmu da shi. Amma Donald Trump da yake ganin cewa zai zo ya yaƙi musulunci a Najeriya a arewa, bismillah, ga mu gashi, muna da Allah. Akwai wani magana wanda wata Krista ta yi, ina so zan yi tsokaci akan wannan magana don na ga mutane da yawa sun yaudaru da wannan magana. Akwai wata Krista da ta fito ta yi wani magana na hankali, Wanda na ga mutane da yawa suna ta sharing din maganar, sun yaudaru da wannan magana. Me maganar da ta faɗa? Ta ce maganar da ake har ta kai ma America take magana za ta kawo hari wa Najeriya. Wannan maganar ta fi ganin laifin wasu celebrity 'yan ina, 'yan arewa da waɗanda suke da manya-manyan shafuka a TikTok. Su ba su fito suka gwada ga abin da ake wa musulmi ba a arewa. Malamai kullum sai faɗa tsakaninsu, faɗa ɗariƙa, faɗa izala, faɗa wane ne. Ba sa amfani da shafukansu wajen yaɗa me ke faruwa na ana kashe su, ballantana Amerika ta san gaskiyar maganan da ke faruwa. Ka ji wannan maganan? Kaga a haka in ka gani za ka zata magana ne na hankali da ya kamata a ɗauka, amma na rantse da Allah magana ne wanda in ka ɗauke shi ma baka san me kake yi ba. Baka san ma me kake yi ba. Baka san me kake yi ba. Ka san me yasa nace maka baka san me kake yi ba? Shin kana nufin ka ce wannan baiwar Allah tana nufin ta ce duk maganganun da labarurrukan da ake yadawa akan adadin mutanen da ake kashewa a Zamfara da Sokoto, kana nufin ka ce BBC America, BBC, Voice of America, Deutsche Welle, Faransa 24, FRR, RFI kai, RFI, duk gidajen rediyon nan da suke ba da labari kullun da safe, kana nufin ka ce wato ainihin ofishin jakadancin America duk bata da alƙaluman suwa ake kashewa a Najeriya? Shin kana nufin ka ce White House bata da labarin duk abin da BBC take yadawa? Shin BBC ma take aiki ne? Voice of America ma take aiki? RFI ma take aiki? Idan Faransa take cewa za ta tallafa wa da su haɗu da America su yaki Najeriya, shin ina gidan rediyon Faransa da take magana da harshen Hausa, shin ba ta da labarin abin da yake faruwa a Zamfara? A satin da ya gabata fa an sace Deputy House of Assembly na ina, Deputy Speaker na House of Assembly na ina, na Zamfara ne ko na Sokoto? Na Zamfara aka sace shi. Kana nufin ka ce America ba ta da labari akan wannan abin da ya faru? Na rantse da Allah ka ɗauki wannan magana baka ma san me kake yi ba. Sai ƴan nanaye tana kafa labari da irin su G-Fresh, su ne da su ba da labari wa America abin da yake faruwa a Najeriya? Eh malam, ai duk wanda ya ga mana wannan magana ma ya ma rena hankalin mu, ban ma san ma me muke yi ba kenan. Maganan cewa malaman Najeriya ba sa magana ƙarya ne. Sheikh Murtala Asada kullum aikin kenan. Zai yi magana, an sace kaza, an ebi mutane kaza, an kashe mutane kaza, dan Isa an yi kaza, duk kana wannan labarin dukkaninsa abin da malaman suke faɗa ba kenan ba aiki suke yi ba. Sai ita ne yanzu za ta zo ta yi bayani ga aikin da ya kamata a yi. Eh, kuma har na ga wasu sun rudu da wannan magana, suna ganin ai abin da ta faɗa gaskiya ne. A ina wani gaskiya ta faɗa? Wallahi abin da ta faɗa bai da alama da kashin gaskiya. Wai manya-manyan da ake da su celebrity irin su Ali Nuhu, irin su wane, irin su Adam A. Zango, su ne ya kamata su fito a shafukansu su gwada wa America ga abin da ke faruwa. Shin ku yanzu waɗanda suka ruruta wutan wannan fitinan celebrating ku kristoci ne? A wai celebrating ku kristoci ne suka ruruta magana? Ma 'yan TikTok su suka ruruta magana? Ita magana ta tana yi ne akan maganar su irin su Aminu J Town, su fito su yi magana America ta gani a TikTok kafin ta ɗauki mataki akai. Shin wanda ya yada wannan labarin har Trump yake ce zai kawo mene? Zai kawo hari. Shin celebrity ne na Kristoci shi? Ko fasto ne ya yada abin? Yadda faston nan ya fito yake magana an kashe mutane kaza a kaza, yayi magana, ya zo ya ɗauki, ya zo a wajen coci ya sa a yaye cocin kamar an ƙona ta, ya yi magana ya yada. Haka wato ainihin Murtala Asada kullum mimbarinsa aikin kenan. Kullum mimbarinsa aikin kenan. Saboda haka wannan maganan banza ne. Wannan maganan bayi da alaka da maganan ilimi, bayi da alaka da maganan abin da ya kamata 'yan Najeriya su ɗauka, musulman Najeriya su ɗauka a matsayin wai abin da zai yi tabaririn wasu ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi a Najeriya. Saboda haka wannan maganar nata daidai yake da ruwan kwando. Daidai yake da ruwan kwando. Ku daina ma yau da ruwa da wannan maganar, wannan maganar banza ne.
Bari tuna muku baya, ka san 'yan Najeriya talauci yakan sa su manta da abubuwa da yawa. Ko wata 3 bai kai ba, ɗaya daga cikin malamai matasa na Najeriya ya fito ya shiga cikin harkan bandit ɗin nan tsamo-tsamo, shine Sheikh Malam Yusuf Musa Asadus Sunnah. Kana nufin duk abin da ya faru har zuwa wajen su Bello Turji da yayi, kana nufin America bata san wannan abu ba ne? Wai an yada ko ba yada ba? Shin duk abin da ya faru kana nufin yanzu America bata da masaniya akan cewa Malam Yusuf Asadus Sunnah ya je wajen wayannan mutanen yayi ƙoƙarin a kawo sulhu? Ba ma tare da fahimtarsa, amma yayi ko bai yi ba? Ya je ko bai je ba? Kana nufin duk wannan labarin kana nufin America bata sani ba, sai wannan matan ita ce da ta zo ta tace celebrity ne za su ba da labarin America? Wannan ba rainin hankali ba ne ba? Shin Amnesty International me aikinta a Najeriya? Ƙungiyar USAID me aikinta a Najeriya? Ƙungiyar LEAF, USAID, UNICEF da sauransu. Amnesty International wata 2 da ya gabata ba su cire population ɗin adadin yaran da suka zamo marayu a Zamfara ba. Shin duk abin da Amnesty ta cire, America ba ta da labari a kansa? Sai celebrating na arewa su G Fresh su je town, saboda an raina mana hankali, su ne za su ɗauki kukanmu su faɗa wa Majalisar Ɗinkin Duniya? Shin ku Kristocin Najeriya, celebrity Kristoci su ne suka ɗauki labarin suka kai wa Trump? Su suka kai masa labarin? Ko tsunzurutun rainin hankali ne number 1 tukunna? Ana so a yi amfani da rashin tunaninku da ƙarancin hangen nesanku a ƙulla kanku, an haddasa muku masifa, kuma ana so a cire laifin ya koma kanku again. Mu fa ba wawaye ba ne ba, mun san me muke yi sarai. Bari in baka misali na gaba. Akwai barista Bulama Bukarti. Bulama Bukarti, dukkanin shirye-shirye da suke yi da shirin da suke yi a shafukansu na harkan tsaro a Najeriya, kana nufin ka ce gwamnatin, kana nufin ka ce Majalisar Ɗinkin Duniya bata san Bulama Bukarti ba ne? Wa wai bata san shi ba ne? Shin wane ne mai magana da harshen Hausa a Afirka? Shin baya cikin waɗanda suke fashin baki akan harkar tsaro? Yana ciki ko baya ciki? Ja'far Ja'far a ina yake ake hira da shi? Ba yana America ba ne suke hira da shi? In ba dawowa yayi ba, Ja'far Ja'far yana ɗaya daga cikin waɗanda suke zama su tattauna akan harkar tsaro na arewa da Najeriya baki ɗaya. Sukan yi da Turanci, su yi da Hausa, su yi bayani, su haska wa duniya duka wannan abubuwan fa. Duk wannan matan ta rushe shi a matsayin ba aiki ba ne, kuma ku a matsayin ku na waɗanda kwakwalwarku baya harbawa kun ɗauka kun yi amfani da shi. Yanzu duk aikin da su Bulama Bukarti suka yi a banza ne a wajenta, ba su yi aiki ba ne ba, saboda America bata sani ba. Wallahi ƙarya ne. Yawa, duk abin da ke faruwa ba abin da America bata sani ba. Bari ga ma gaskiya, wani manufa ce wacce take ta daban. Ka ji wannan Dan Bello, shafin Dan Bello, kana nufin ka ce duk abubuwan da ke yadawa wani lokaci zai yada tare da hotuna. Kana nufin ka ce shin America kana ganin yadda suke da kwakwafi, kana nufin ka ce ba su san Dan Bello da irin fashin bakin da yake yi ba ne? In kai wawa ne an ce maka su wawaye ne. Ai na rantse maka da Allah ba wani mutum wanda yake mai ƙwaƙwalwa wanda suka tabbatar kwakwalwansa na tafiya wanda ba su da information a kansa. Bari gaya ma gaskiya. Yawa, in baka san Bature ba, ka je ka yi tunani tukunna ka san waye shi. In baka san wace ce America ba, ka je ka yi bincike ka san wace ce America. UNICEF kayan tallafi da take eba take kaiwa, wani shege ne ke bata kayan? Daga ina ke kawo kayan? Wai daga ina ke kawo kayan? Ha? To shine kuma sai a zo an yaudare mu, an ci mutuncinmu, an mana ƙarya, ana so a haddasa mana yaƙi a yankinmu. To kuma shine yanzu kuma sai a zo a mene? Sai a zo a ɗauki laifi kuma a ɗaura mana da mu da malamanmu. Ko kuma da yake gidadawa ne, har kun yadda, har kun yadda, saboda kwakwalwanku baya harbawa, ba kwa tunani, ba kwa hangen nesa, ba kwa hangen nesa. Duk gidajen rediyon nan DW, DCL sun yi hira da Mejo Hamza Al-Mustafa, sun yi hira da shi, yayi fashin baki akan abubuwa da yawa. Ga gidan tibin Idon Mikiya suna hira, Kai, tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i, shin bai zargi gwamnatin Najeriya ba akan maganar tsaron Najeriya ba? Kana nufin ka ce wannan labarin a matsayinsa na babban politician a Najeriya, kana nufin ka ce America ba ta da labari akan wannan abin da yake faruwa? Shin bai ce idan ƙarya ya musu su kai shi ƙara kotu ba? Eh? Bai faɗi wannan maganar ba? Sun kai shi kotu? Sun fito sun ƙaryata? Shugaban Chief of Army Staff na Najeriya wanda aka sauke, Christopher, bai fito ba ya ce wa 'yan Najeriya kowa ya mallaki abin da zai kare kansa ba? Saboda abin ya fi ƙarfinsu. Shin kana nufin America ba ta san wannan ba? Tudun ina ne inda aka kashe 'yan maulidin nan? Kana tudun menene sunan garin ne? Tudun ina? Tudun Biri da aka tura jirgin da ba matuki ya je kashe mutane a wajen. Kana nufin America ba ta da masaniya akan cewa musulmai aka kashe ko ba musulmai aka kashe a wajen ba? Kana nufin bata sani ba ne ba? To ya kamata ku zamo mutane masu hankali. In an faɗi magana, ku zamo kuna da ƙwaƙwalwa, ku dinga hangen nesa. Wannan magana da wannan matan ta faɗa, wannan kristan ta faɗa, bayi da alaka da gaskiya ta kusa ko ta nesa, ko wani magana cewa a'a, ai abin da ta faɗa gaskiya ne. Wallahi wannan maganar banza ne wannan. Wallahi wannan maganar bayi da alaka da gaskiya. Malamanmu da yawa sun sa rayuwarsu cikin hatsari saboda maganar tsaron Najeriya. Akwai masu yi ta ƙasa, akwai masu yi ta sama, akwai wanda suke iya bakin ƙoƙarinsu, akwai 'yan siyasan da suke neman gaskiya da gaskiya. Akwai Professor Usman wanda ya taɓa riƙe harkar lafiya ɗin nan, wannan ma'aikatan lafiya na me sunanta ne? NHI. Professor Usman akan fashin baki da hidiman tsaro da cutan da ake wa 'yan Najeriya har prison aka kai shi. Kana nufin yanzu Professor Usman fa, Professor Usman yayi zaman America. Kana nufin ka ce duk abin da ke faruwa da kama shi da aka yi a matsayinsa na dan gwagwarmaya, kana nufin ka ce America ba ta da masaniya kan wannan ne? Ba ta sani ba? Saboda haka wannan kristan abin da ta fito ta faɗa na fashin bakin da ta bi maganan banza ne. Malamanmu suna fashin baki a kai. Baristas da yawa suna fashin baki a kai, irin su Bulama Bukarti sun yi fashin baki akan maganar tsaron Najeriya, kuma suna yi. Kuma abun na tafiya. Yawa. Malam Murtala Asada an yi attacking ɗinsa akan maganar mene? Akan maganar tsaron Najeriya, ta zo ce wai ba kwa yi, kuma ku kun nan yadda. Saboda ba ku da hankali, ba ku da tunani, ba ku da sanin ya kamata, kwakwalwanku baya harbawa. Wai har wannan magana, har wani zaka ji ya zo yana yabanta, wallahi fa abin da ta faɗa haka ne. Baka san me kake yi ba. Baka san me kake yi ba. Kwata kwata baka san me kake yi ba. Yawa. Ka je ka saurari hiran da aka yi da Mejo Hamza Al-Mustafa, ka je ka saurara ka ji me ya faɗa. Yawa. Kai ba ma shi ba, ga Solomon Dalung, wannan dan ina, dan Jos ɗin nan, Plateau ɗin nan, an yi hira da shi, ka je ka saurari hiran da aka yi da shi. Da rediyo ina jin Deutsche Welle ne, ka je ka saurari hiran da aka yi da shi, ka ji me ya faɗa. Duk wannan fashin bakin, duk maganganun da suke yi, shi Solomon Dalung ya shayin magana kan maganar tsaron Najeriya. Amma duk wannan ba magana ba ne a wajenta, duk ta watsar. Da wanda Kiristocin suka yi, da wanda musulman suka yi, duk ta watsar, ta gwada cewa ba ku yi komi ba. A'a, wawayen 'yan celebrity na Afirka, na Arewa, masu rawa tsirara tsirara, mazansu da matansu, su ne wai da su kai ƙara wa Amerika. Ko Kiristocin su ne suka kai ƙaranku? Su suka kai kokenku? A Kiristocin Najeriya, wai 'yan celebrity ku ne suka kai kokenku? In ce wani wakili ne ya je shi Majalisar Ɗinkin Duniya ya je ya faɗi wannan abu. Mu muna da wakilanmu amma ruɓaɓɓu. Ga wannan yarinyan, akwai wata yarinya da take magana akan peace, yar something maina ɗin nan, mutumiyar ina, Kaduna State. Wakiliya ce da aka bata wakilci a Majalisar Ɗinkin Duniya akan maganganu take na kawo zaman lafiya, maganganu na kawo mene, haɗuwan kai. Ita me ya hana a matsayinta na musulma ta mene, ta kai koken ku wajen? Shi ya yi amfani da damansa ya kai koken mutanensa. Yawa. Amma nan maganar da ake maganar banza ne, wai a ce wai celebrity ne, wai na Afirka, wai na Arewa, wai su ne da su zo su ɗauki koken mu su kai Majalisar Ɗinkin Duniya. Wallahi wannan arena mana hankali ne ma.
Daman shirye ne, su sa shirye abu ne.
Yawa. Saboda haka ya kamata matasa, wannan maganan wannan yarinyan Kristan ku tattara ku watsar da shi. Ba magana ne da hankali zai kama ba. Ba maganan hankali a ciki. Ba maganan hankali a ciki. Yawa. Akwai ofishin jakadancin America a ina?
A Najeriya. Yawa. To amma ka sani yaƙin da ake so a shirya shi akwai manufa. Kuma ka koma ka je ka binciki tarihi, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yaya aka yi? Ka koma ka je ka binciki tarihi, ya aka yi Turawa suka samu damar shiga Libya? Gaba suka samu. To irin wannan gaban ake nema yanzu a shiga ina? A shiga Najeriya. Gaba ce suka samu kuma za su yi amfani da damar su. Yawa. Yasa muke faɗa wa shugabannin Najeriya su guji zalunci, su daina zalunci. Yawa. Yawa. America tana ƙoƙarin shiga Najeriya ne ba dan kawai Kiristocin Najeriya ba. Sarawat, ma'adanan ƙasa su suke buƙata. Yawa, su kashe ku, su kwashe. To amma abun tausayi shine Kiristocin Najeriya da suke murna akan wannan, su ne abun tausayi. Ai misalin abin da yake yunkurin faruwa, kamar misalin mutum ne ya ce kuna zaune gida guda tare da shi, sai ya ce bari ya cinna wuta wa gefen gidan da kuke ciki, amma kai ka zauna ba ruwanka, abin ba zai shafe ka ba. To kamar misalin abin da ke shirin faruwa tsakanin Kiristocin Najeriya da wani da musulmai kenan. America ta taho da fetur da wuta, tana so da ta cinna mawa wa musulman Najeriya, kuma gida ɗaya ne ya haɗa mu. To amma sai suka ce ko ku kwantar da hankalin ku, wutan ba zai same ku ba. Ita gobara idan ta tashi an san ina za ta tsaya? To kamar misalin abin da ke shirin faruwa kenan a Najeriya, wanda Kiristocin Najeriya suke dariya. Saboda haka akwai ranar kuka. Eh, mu dama mun shirya mu mutu dama tuntuni, ba a sa mana duniyar nan wajen zama ba ne ba. Manzo Allah ya riga ya ga mana, kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil. Ka zamo a duniya kaman bako ko mai wucewa kan hanya. Dama haka duniyar take. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Mu haka muka ɗauki duniyar nan. So ku ne kuke ganin cewa duniyar wajen zama ce. So ba mu da wata asara mu. Ba wata asara da muke da ita. Duk wani musulmin kirki ya riga ya san mutuwa yau ko gobe ne. Yawa. To amma wallahi tallahi ba mu tsoron America. Wannan shine gaskiyar magana, ba ma tsoronta. Ba ma tsoronta. Saboda haka abubuwan da suke faruwa ya kamata musulman arewa ku tsaya tsam, ku tsaya tsam, ku mai da hankalinku, ku buɗe kwakwalwanku, duk abin da ya zo ku dinga auna shi da waƙe me ke faruwa. Yawa. A zo an zalunce ku, an ɗauki labarin ƙarya an kai wa Turawa, suna so su haddasa fitina. Kuma yanzu an je an kewayo, ana so labarin ƙaryan ya zamo laifin malamanku ne da laifin shugabanninku wanda suke ƙoƙarin su kare mutuncinsu. To wayannan dukkaninsu abubuwa ne shiryayyu, suke tafiya daki bayan daki, daki bayan daki, suna tafiya daki bayan daki. A gefe guda ga na masussuka, jahili na masussuka yana nan yana ta aiki wa Kristoci, jahilan cikinsu wanda ba su auna fahimtar su yadda ya dace. Yawa. To ba za mu yi kuka mu kadai ba, har da ku kukan. Yawa, in mutuwa ne ba za mu mutu mu kadai ba, kuma kuna ciki. Yawa. Shi ne tun da ƙasa ɗaya ta haɗa mu. Yawa, tun da ƙasa ɗaya ta haɗa mu. A ina ba su misali, na ce yanzu ga misalin jihar Gombe. A jihar Gombe akwai local government da muke da su wanda zaka je ka samu yaya musulmi ne, kanin kuma ba musulmi ba ne ba. Baban musulmi ne, ƴaƴansa ko ba musulmai ba ne ba. To wannan idan zaka tura missile din ta ina zaka yi ka raba su? Eh? Ta yi allocating, ta gwada gida ne nawa na musulmi, ka harba ka kashe wa? Ka kashe Kristoci ƴaƴa biyar a gidan. Ha? Da musulmi nawa? Babansu ne kawai musulmin. To ya za ka yi ka tantance wannan? So saboda haka wawayen Kristocin Najeriya ya kamata su buɗe kwakwalwansu, su san wannan rigiman ba fa rigima ce tamu mu kaɗai ba. A rigima ce akan Najeriya a matsayinta ta Najeriya. Amma idan kuna ganin abun murna ne, to akwai kuka a gaba. Abun murna ne. Mu dai ba mu tsoron kowa, muna faɗa. Wallahi tallahi ba mu tsoron kowa. America ba nukiliya take da shi ba, ko me take da shi ba mu tsoronta. Abinda muke tsoro Allah muke tsoro. Wannan shine. Yawa, kuma ko tana tare da menene, abin da ke hannunmu in ya zo ko sanda ne shi za mu daga, ko jirgin sai mun zungura. Ba dai da mu tafi haka ba. Ko sanda ne a hannunmu kafin a kashe mu sai mun gwada jaruntan mu a matsayin mu musulmai ne. Wannan shine. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yawa. Shine. Kuma ko ba a bar mu da komi ba, ko da haƙori sai mun cire kunnen wani soja, ko da haƙori. Yawa. Amma ba za ka zo kamar cin kashi haka kawai ba.
Yawa ka tafi ba, a'a, musulunci bai koyar da mu wannan ba. Yawa, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah bai taba sanya kafiri ya zamto barazana akan musulmi ba. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Mu muna fata a wajen Allah abin da ba sa fatan sa. Ai abin da ya kamata su sani shine da kristoci wawaye na Najeriya da gwamnatin America da shi Trump din kansa, idan su suna ɗaukan yaki a matsayin nishadi ne da satan ma'adanan ƙasa da wulaƙanta musulmi, a haka suka ɗauka a matsayin nishadi, su ji daɗi, su saci kayan al'umma, su saci sarawat na ƙasa, su kwashe zinare, su kwashe uranium, su kwashe manku, a haka suka ɗauka. To mu ba ya kamata sani, mu musulmai yaƙi a wajen mu addini ne. Yadda sallah kake kallon sa a matsayin addini, a wajen mu haka yaƙi addini ne in ka taɓa mu. Ya kamata su san wannan. Saboda haka wallahi ba ma tsoron America, ba ma tsoron wanda yake goya wa America baya, kowaye shi. Idan lokacin mu yayi za mu tafi. Wannan shine kawai iyaka. Wannan kenan. Matsayin ka na musulmi dole kai imani da wannan. In baka yi imani da wannan ba, kai rubabben musulmi ne, kai lalacacce ne. Yawa, shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka mu Qur'ani ya riga ya gaya mana dama, in kaga kafiri yana wai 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 bai samu dama ba ne. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. Suna yarda da ku ne da bakunan su, amma zuciyarsu taki. Wa aktsaruhumul fasiquna, da yawan su daga cikin su fasikai ne. Yawa, Allah ka shiryar da mu, Allah ka daura mu akan daidai. Saboda haka dole ne wato ainihin talakawan Najeriya, musulman arewa, ku sa wa kanku wannan rigimar fa. Wannan rigimar fa idan ta shigo, in ta shigo dole fa ku shirya domin mene? Domin tunkarin yaki. Yaki ne da za a yi ta tsakanin musulmai da wane? Da kafiran gwamnati ta America. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka malam ya ce, sai ya ce ya Aba Ayyub, ya Aba Ayyub, fatanal gazu, ya ce yaki ya kubuce mana al'am a wannan shekara. Wa qad ukhbirna, hakika an ba mu labari, annahu man salla fil masajidil arba, dukkanin wanda ya salla a masallatai nan guda huɗu, masallacin Makka, masallacin Annabi Muhammad, sannan ina Baitul Maqdis, gufira lahu zambuhu, Allah zai gafarta masa zunubansa. Faqala, sai ya ce ya ibna akhi, ya kai dan uwana, ala adulluka ala aisar min dhalik? Yace bazan maka wato ainihin nuni akan abin da yafi sauƙi akan haka ba. Maimakon ka ce da ka je masallacin Quba, ko ka je Masjidul Aqsa, ko ka je masallacin Madina, ko ka je masallacin Haram, to fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, ya kulu yana cewa man tawadda'a, duk wanda ya alola, kama umira, kamar yadda aka umurce shi, wa salla, yayi sallah, kama umira, kamar yadda aka umurce shi, gufira lahu ma qaddama min amalin, Allah zai gafarta masa zunubansa da ya gabata. Don ka tashi yin alola ka kyautata alolanka. Sai ce akadhalika ya Uquba, ba haka ba ne ya kai Uquba? Kale ya ce na'am haka ne. Kale ya ce na'am haka ne. Wannan kenan. So saboda haka wannan yana nuni akan yadda ake gafarta mene mutum zunubin sa idan yayi alola. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا خالد عن شعبة عن جامع بن شداد قال سمعت حمران بن أبان أخبر أبا بردة في المسجد، يتي يا بعد الأباري أبو بردة في المسجد، أنه سمع عثمان، ياجي عثمان يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، yana ba da labari akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man atammal wudu'a, duk wanda ya cika alolansa, kama amarahu Allah, kamar yadda Allah ya umarni azza wa jalla, to fasalawatul khamsu kaffaratun lima bainahunna, to salloli guda biyar din da suka zama masa kaffara na ayyukan da yake yi. Saboda haka ka dage ka kyautata alolanka yadda ya kamata. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba, hadisi na 146 ya ce akhbarana Qutayba an Malik an Hisham bin Urwa an Abi an Humran maula Usman anna Usman radiyallahu anhu, ya ce lalle Usman radiyallahu anhu kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa ma mimri'im yatawadda'u, babu wani mutum da zai yi alola, fa yuhsinu wudu'ahu, ya kyautata alolansa, summa yusalli as-salata, sannan ya je yayi sallah, illa gufira lahu ma bainahu wa bainas salati al-ukhra, Face sai Allah ya gafarta masa tsakaninsa da sallan da take ba ita ba wancan, hatta yusalliyaha, har yayi sallah wata wacce take ba wannan ba. Son kai alwala mai kyau a sallan azhar, kafin la'asar ma Allah na gafarta ma zunubanka. Kaga dole manzo Allah ya ce kullu ummati yadkhulul jannata illa man aba, kowa zai shiga aljanna sai wanda yake. Haka ne? Allah ya samu dace. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Amr bin Mansur qala haddathana Adam bin Abi Iyas qala haddathana Layth huwa ibn Sa'd qala haddathana Muawiyah ibn Salih qala akhbarani Abu Yahya Sulaym Amir wa Damrah bin Habib wa Abu Talha Nu'aym bin Ziyad qalu sami'na Aba Umamah al-Bahili yaqulu, ya ce na ji Aba Umamah al-Bahili yaqulu yana cewa sami'tu Amr bin Abasata, na ji Amr bin Abasa yaqulu yana cewa qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, kaifal wudu'u, ya ake alula ne ya manzon Allah? Yace ya ake alula ya manzon Allah? Kala sai ya ce ammal wudu'u, ya ce amma kaga alula, fa innaka iza tawadda'ta, idan ka tashi kai alula, fa gasalta kaffaika, sai ka wanke tafukanka, fa anqaitahuma, ka tsarkake su, kharajat khataya min baini azfarika, dukkanin wani zunubi zai fita har da ƙarshen wato ainihin faccanka, har zunubin da ke jikin faccanka, ruwan da zai daga na ƙarshe zai fitar da zunubin. Wa anamilika, da kuma yatsarka, fa idza madmadta, idan kai kurkuran baki, wastanshaqata, ka sheka ruwa a hanci, mankhiraika, a cikin karan hancinka, wa gasalta waje haka, sannan ka wanke fuskanka, to duk zunubin da ke cikin karan hancinka zai zuba. Haka wa gasalta waje haka, idan ka wanke fuskanka, wa yadaika, da hannunka, ilal mirfaqaini, zuwa wato ainihin gwiwan hannunka, wa masahata ra'asaka, ka shafi kayinka, wa gasalta rijlaika, ka wanke kafanka, ilal ka'baini, zuwa idan sawunka, igtasalta min ammati khatayaka, to ka wanke dukkanin zunubinka, duk zunubinka to ka riga ka wanke shi. An gane wannan? Sai ya ce fa in anta wada'ata wajhaka lillahi azza wa jalla, idan ka sanya fuskanka ka fuskanci Allah madaukakin sarki, kharajta min khatayaka ka yawmin waladatka ummuk, lokacin da ka zo ka tsaya ka fuskanci Allah zaka yi sallah, to ka cire dukkanin zunubinka, zaka koma kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. Malam, akwai garabasa a addinin musulunci fa, akwai garabasa. To ya rage ni ka tsaya kai alula yadda ya kamata. Qala Abu Umama, Abu Umama ya ce fa qultu, sai nace ya Amru ibn Abasata, ya kai Amru ibn Abasa, unzur ma taqulu, ka kalli abin da kake fada ba. A kullu haza yu'ti fi majlisin wahidin, duk wannan garabasa da ladan ana bayarwa ne a zama guda ɗaya na alula kawai. Fa qala, sai ce amma wallahi laqad kabirat sinni wa ɗana ajali wa ma bi min faqrin fa akdhiba ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace wallahi laqad kabirta sinni, laqad kabirat sinni, ya ce wallahi haqiqa shekaruna sun ja, wadana ajali, ajalina ya matso, wa ma bi min faqrin, ya ce babu abin da nake da shi na dukiya. Fa akdhiba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, me riba ta idan na yi ƙarya wa manzon Allah, in manzon Allah bai faɗi wannan magana ba nace ya faɗa. Saboda haka manzon Allah ya faɗa, inji Amr ibn Abasa. Yace walaqad sami'tuhu udhunayya wa wa'ahu qalbi, ya ce hakika na ji wannan maganan da kunne na daga bakin manzon Allah ya faɗa, duk wanda yayi wannan Allah zai yafe masa zunubansa. Min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi na ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji kenan. Saboda haka wannan hadisin Imam An-Nasa'i ya rawaito shi kuma infarada bihi, ya keɓanta da shi. Saboda haka ka kyautata alolanka, zaka iya tafiya aljanna sanadin alolanka. Bari mu karanta wannan sai mu tsaya a babi na 110. Babul qawli ba'da al-faragi min al-wudu'i, babi da ya zo zai magana akan cewa me zaka faɗa bayan gama alola. Akhbarana Muhammad bin Ali bin Harb al-Marwazi qala haddathana Zaid bin Hubbab qala haddathana Muawiyah bin Salih الربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني وأبي عثمان عن عقبة بن عامر الجهني عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Daga Umar bin Khattab Allah ya kara masa yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man tawadda'a, duk wanda ya alola, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alolansa, summa qala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illa Allah, Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan, na shaida annabi Muhammad abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma dan aika ne na Allah. Futtihat lahu samaniyatu abwabin aljanna. Manzo Allah ce za a buɗe masa kofofin aljanna guda takwas. Yadkhulu min ayyiha sha'a, ya shiga ta hanyar kofan da yake so. Ka ji karaba sa malam. Malam, ka gama alola, kada ka tashi kai tsaye. Bid'a ne kai haka. A'a, daga inda kai alola ba sai kai haka da yatsanka ba. Yawa, Ubangijinka ba makaho ba ne, yana kallon ka. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah na kallon ka duk inda kake. Saboda kar kai ba sai kai ishara ka gwada shi ba tukunna, sai ka zauna. Bid'a ne kai haka bayan ka gama alola. Bid'a ne. Ina ba ta an gane. Sai ka zauna. Daga inda kai alolanka sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina fata an gane. Sai ka ce Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Sai ka tsaya a nan. Shine abin da annabi aka samu yayi. Waj'alni min ibadika salihin, karin malamai ne. Ina fata an gane. To manzo Allah ya ce idan kai wannan addu'an, Allah zai buɗe maka ƙofar shiga aljanna guda takwas. Ka shiga ina? Ka shiga ta ƙofar da kake so. Ina fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka wannan garaɓasa ne cikin addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin koyar da mu, kuma mu yi ƙoƙari mu ɗauru a kansa yadda ya dace domin samun rabo da kuma wato ainihin rabauta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Kaga akwai sauran minti 5. Akwai hadisai biyu, mu karanta su. Babi na 110 ya ce babu hilyatil wudu'i. Babi da ya zo zai magana akan hasken alola. Hadisi na 149 kenan. Akhbarana Qutayba an Khalaf wa huwa Ibnu Khalifa an Abi Malik al-Ashja'i an Abi Hazim qala kuntu khalfa Abi Huraira, ya ce na kasance a bayan Abu Huraira, wa huwa yatawadda'u lis-salati, yana yin alola na sallah. Abu Huraira yana yin alola na sallah. Abu Huraira ne sahabin Annabi. Me asalin sunansa? Abu Huraira. Asalin sunan Abu Huraira ne Abdurrahman bin Sakhar. Dan kabilan Sakhar ne. Ad-Dausi, dan kabilan mene? Ad-Daus. Yace wa huwa yatawadda'u lis-salati, yana yin alola na sallah. Wa kana yaghsilu yadayhi, sai na ga ya zo wanke hannunsa. Hatta ya buluga ibtaihi, da ya tashi wanke hannu sai da ya wanke, sai da ya zo har kusa da hammatansa. Shi Abu Huraira, ka duba ko da ƙarƙashin hadisin inna ummati yatuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min asal alwudu, sai ce wa man arada an yutila gurratahu falyaf'al. Maganan Abu Huraira ne. Imam Ibn Hajar ya kawo cikin Bulugul Maram. Manzo Allah ya ce al'umma ta zo ran tashin alkiyama suna haske na gurabban alwalansu. Sai Abu Hurairah ya ce wanda yake so ya tsawaita hasken sai mene? Ya tsawaita. To shi Abu Hurairah saboda gudun kada nan ya kasance bata samu ruwa ba, in ya tashi wankewa hannun yake wankewa kusa da hammata sai ya wuce. Amma wannan Abu Hurairah ne yake, ba manzon Allah ba. An gane? Shine sai ya ce sai na ga ya wanke har zuwa kusa da hammatansa. Fa qultu, sai nace ya Abu Hurairah, ya kai Abu Hurairah, ma hazal wudu, wannan wani irin alola ne? Faqala li, sai ya ce min ya bani Farrukh, ya kai bani Farrukh, antum hahuna, ya ku bani Farrukh kuna nan wajen. Law alimtu annakum hahuna, ya ce da na san ku kuna nan wajen, ma tawadda'tu hazal wudu, da ban yi wannan alolan ba, saboda kar ku ɗauki wani samfuri wanda manzon Allah bai koyar ba. Yace sami'tu khalili sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san sahaba annabi suna son annabi. Yaqulu, yana cewa tablugu hilyatul mu'mini, hasken mumini tana kaiwa haisu yablugul wudu'u, ta hanyar da ruwan alolansa ya kai masa. Yace saboda haka shi yasa nake tsawaitawa, amma ba annabi ne ya koyar ba, ni ne kawai nake yi. Yawa, ijtihadin sa ne. Ka ji maganar Abu Huraira? Ijtihadin sa ne. Amma ina annabi yake tsaye da alolansa? Iya gwiwan hannu nan yake wankewa, shikenan. Wannan hadisi yana na Sahih Muslim, hadisi na 550. Kuma babu laifi ka wanke dai ka tsaya inda annabi yayi, amma ka tabbatar inda annabi yayi ka diddige shi. An gane? Wannan shine, sai ka nemi ladanka wajen Allah. Wannan hadisin dai gwada mana kasantuwan haske da muminai da su samu gaba ga Allah Ran tashin alkiyama. Dan duk wani mumini zai zo gabobinsa suna haske a ranar tashin alkiyama. Amma in kana tsaida alola yadda ya dace, kuma kana mene? Kana sallah akan lokaci yadda ya kamata. Allah ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya samu cikin al'umman da za su dinga kulawa da sallarsu. Hadisi na gaba, akhbarana Qutayba an Malik an al-Ala bin Abdurrahman an abihi an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, kharaja ila al-maqburati, ya ce manzon Allah ya fita zuwa makabarta. Fa qala, sai ya ce in ka je makabarta ga addu'an da ake yi: assalamu alaikum dara qaumil mu'minin. Manzon Allah ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku gidan mu'minai. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Mu ma in Allah ya yarda muna nan tafe, nan gaba kaɗan za a zo a kwantar da mu. Mu da muke da wannan ma ji tsoron mutuwa? Mu fa kullum muna ganin kusa da kabari muke. Ko ba haka ba malam? Kullum kusa da kabari muke. Idan muka yi yammaci ba ma sa tsammanin za mu wayi gari. In mun wayi gari ba ma sa tsammanin za mu kai yammaci. Haka kullum imanin mu yake. Kun fi dunya ka annaka garibun aw abir sabil. Yace wajidtu anni qad ra'aytu ikhwanana. Manzo Allah ya ce hakika na yi nufin ina ma da na ga ƴan uwana wanda suka mutu suke kwance a wannan waje. Kalu, suka ce ya rasulullah, ya manzon Allah, alasna ikhwanaka, mu ba ƴan uwanka ba ne ya manzon Allah? Yaji sabon annabi kenan. Kada sai ya ce la bal antum ashabi, ku sahabbaina ne, ku abokaina ne. Wa ikhwani alladhina lam ya'tu ba'd, su ƴan uwana mu kenan. Annabi Muhammad yana alfahari da mu. Manzo Allah ya ce ikhwani wa ikhwani, manzo Allah ya ce su ƴan uwana alladhina lam ya'tu ba'du, ya ce su ba su zo ba tukunna. Wa ana faratuhum alal haudi, amma ni zan gabace su akan tafkin alkausara. Kalu, suka ce ya rasulullahi, manzo Allah, kaifa ta'rifu man ya'ti ba'daka min ummatika, yaya za a yi ka gane waɗanda suka zo bayan ka daga cikin al'ummanka? Mu yanzu rasuwar manzo Allah shekara 1430 da wani abu rasuwarsa, ba hijirarsa ba muke magana, rasuwarsa. To masalan sai suka ce masa ya za a yi mutum miliyan nawa, biliyan nawa yanzu a duniya musulmai waɗanda suka mutu da waɗanda suke rayu, ya za a yi ka gane waɗannan musulmai ne, al'ummanka ne? Kada sai ya ce ara aita law kana lirajulin khailun, ya kuke gani idan ya kasance mutum yana da wasu dawaki gurran muhajjalatun, amma suna da haske a kwafatotinsu ko a gwiwoyinsu, min khailin buhumin duhumin, a jikinsu akwai haske, akwai kuma wato ainihin baki wanda yake tare da haske. Ala ya'rifu khailahu, shin mutum ba zai gane wato ainihin dokinsa ba? Kalu suka ce bala ya rasulullah. Kalu suka ce ya manzon Allah, mutum zai gane. Fa innahum ya'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalina min alwudu'i, ya ce to haka al'ummata za su zo ranar tashin alkiyama, gwiwoyinsu da gaɓoɓinsu suna haske saboda alolan da suke yi. Wa ana faratuhum alal haudi, ni kuma na gabace su akan tafkin alkausar da su zo kai. Allah madaukakin sarki ya samu a ciki. To wannan su ne al'umma annabi Muhammad, kuma kun ga yadda manzo Allah ya alfahari da mu. Su wa'yancan ya ce masa su sahabbansa ne, mu kuma wane ne? Mu ƴan uwan annabi ne. Yawa, saboda haka annabi Muhammad yana alfahari da mu. To yana alfahari da mu ne, amma kar mu kawo masa bid'a cikin addininsa. Cikin mene? Cikin abin da ya zo ya karantar da al'umma. Kada mu sanya bid'o'i, kada mu sanya shirkoki, mu tsaya mu yi riko da sunnan annabi Muhammad. A ciki ne za mu mene? Zamu rabauta kuma za mu zauna lafiya insha Allah ta'ala. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai, abin da muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ina ga lokaci ya ja, sai mu tsaya akan wannan. Mun tsaya kan babi na 111, babi na 111. Insha Allah ta'ala mun zo za mu tashi babu sawabi man ahsana alwudu thumma salla raka'ataini, babi da yake magana kan ladan wanda ya kyautata alolansa sannan kuma yayi sallah nafila raka'a biyu. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da muka faɗa ya zamto na daidai, kurakurai Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, akwai mai tambaya a gurguje?
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko dai, majalisar kare kudurorin munafukan Yahudawa wanda suke kiran kansu da One Nation.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ba kare abin da suke ba na talakawa.
Na'am.
Kawai dai kare Amerika da Rasha da China da kuma Germany suke.
Da Germany, na'am.
Don inda kare rayukan talaka, ai maganar nan da aka faɗa na abun nan. Na Najeriya nan da fari tun tana tun fari fari ta. Wanda ya fito ya karyata ai.
Na'am. A cikin su akwai wanda ya karyata sosai.
Ba wani wanda ya fito ya ɗaga maganar.
Na'am.
Ta kai ga a wani nation din. To ai akwai bai wurin da ya fito ya karyata magana.
Ya fito ya karyata. Abin da yake faɗa yake cewa wannan World Nation da suke magana kan suna ƙara kudirin talakawa ne, ƙarya ne. Wa illa zaluncin da ake yi a Najeriya, me yasa da tsadan abinci da muka yi don kudirin talakawa ake karewa, me yasa ba su yi magana ba? Me yasa? Tsadar rayuwa da muka shiga, me yasa? To kudirin da suke karewa na aljihunsu ne. Kudiri ne na satan ma'adanan ƙasa, kudiri ne na haddasa yaƙi a cikin al'umma da kuma satan dukiyoyinsu da mai da Afirka a matsayinta ta baiwa a gare su. Shine kawai, ba wani abu ba. Kuma wannan abin shine yake shirin faruwa.
Da suna karewa.
Na'am.
Da ai ƴan uwansu Yahudawa, abubuwan da ake a Palestine suna fitowa a majalisa suna faɗa.
Sosai, amma kuma me yasa har yanzu? Ah, ai ma ka sani yana ɗaya daga cikin dalilan da ya saka kusan suke so su kunna mana fitina. Vice President na Nigeria da ya je wajen taron da aka yi, ai yayi magana akan Palestinawa. Yana ɗaya daga cikin maganan da ya akan Palestinawa, yana cikin dalilan da ya saka aka daɗa ɗago da maganan domin a tayar mana da hankali. Sai gashi sakataren abin nan ɗin America ne ko ya fito yana magana akan cewa wai da su yaƙi shari'ar musulunci a Najeriya. Da na gani kawai sai na yi dariya. Ana shari'ar musulunci a Najeriya ne malam? Ka gani? Ashe wannan muslim muslim ticket ɗin da aka yi ta tsokale musu idanu again. So abu ne wanda wara a zalika akwai abubuwa da yawa. Kaga akwai yakan muslim muslim ticket, wanda mu kanmu muslim muslim ticket ɗin nan ba daɗin ta muka ji ba. Cutar da mu ta yi, haddasa mana fitina ta yi, ta ki ta tsaya ta kare mana lafiyar mu, ta ki ta tsaya ta saukar mana da mai, ta ki ta kawo mana ci gaban rayuwa, an ki a sauke taki duk ƙarƙashin muslim muslim ticket. An yaudari mutane da musulunci, an cuce su. Ana kashe rayukanmu, an hana mu noma, an hana mu kaza, duk da sunan muslim muslim ticket. Wai kuma a gina wai America ta zo dan munafurci, ta zo tana magana wai akan wai za su wai mene, wai za su yaki shari'a musulunci. Waye ya ce muku ana shari'a musulunci a Najeriya? Waye faɗa? Wai waye ce ana shari'a musulunci a Najeriya? Waye ce shari'ar musulunci ake a Najeriya? A ina? Shari'ar musulunci wasa ne? A'a, ba a shari'ar musulunci a Najeriya, amma muna fatan Allah ya ba mu ikon da za mu yi shari'ar musulunci a Najeriya. Wallahi muna fatan wannan. Yawa. Shine kuma insha Allahu ta'ala sai an yi shari'ar musulunci watan wata rana. Jihohinmu na arewa in Allah ya yarda sai shari'a ta zo, Qur'ani sai ya jagoranci al'umma, hadisi sai ya jagoranci al'umma in Allah ya yarda. Insha Allahu ta'ala. Saboda haka kristoci ma suna faɗa da shari'ar musulunci ba su san ta gomashin sa ba. Da sun san ta gomashin shari'ar musulunci ba za su yi faɗa da shi ba. Saboda haka wannan maganar ka haka yake, dukkanin abubuwan da One Nation take yi ba tana yi ne domin kare muradan talakawa ba, tana yi ne domin kare muradanta da satan ma'adanan ƙasa da satan arzikin ƙasa da mai da Afirka matsayin baiwa ta koma tana kansu. Amma wata rana insha Allahu ta'ala Afirka sai ta koma wa Afirka ta 'yan Afirka ne, dukiyan 'yan Afirka na 'yan Afirka ne. In Allah ya da watan wata rana sai mun koma haka insha Allah. Saboda haka sai dai mu yi haƙuri mu yi tanadi, mu yi haƙuri mu yi tanadi insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah madaukakin sarki ya yafe mana, Allah ya sa mu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Jiya akwai magana da na yi bayani akan munafukar majalisi da take titin Federal a garin nan. Yawa. To saboda haka sako ne na isar musu, kuma na isar musu da sako ne don su ji matsalolinsu su gyara. Su ji matsalolinsu su gyara. To na ji 'yan gunaguni suna ta gunaguni. To ya kamata ku sani ni fa baki da baya haila, duk abin da ka faɗa zan mayar maka. Yawa, duk abin da ka faɗa zan mayar maka. Saboda haka abin da nake faɗa shine wannan munafukar majalisi da take titin Federal, majalisi da ta shahara wajen munafurci da cin kafan sunna a jihar Bauchi, majalisi da take haɗa munafukai domin a zauna a tattauna akan hanyar da za a yi a rushe matasa masu karantar da sunna, a gwada su ba malamai ba ne, a gwada su cewa zafin kai ne, su ɗauko wa'annan matasan su sa su a cikin aljihunsu. To ni abin da na faɗa shine idan kowane matashi a jihar Bauchi dai shiga cikin aljihunku, na rantse da Allah ne ba dan shiga aljihun kowa ba insha Allah.
Ba wanda zai shiga aljihunsa. Kuma akwai wani sako da nake so in isar muku. Akwai wani abin da kuke faɗa. Kuna faɗan cewa ba wanda ku za a ganku da shi idan mutum yana da zafin kansa. To abin da ba ku sani ba da abin da ke cikin zuciya na, barin gaya muku ku ji. Duk waɗannan irin malaman capacity masu cewa suna da capacity ɗin nan, na rantse da Allah ban taɓa tunanin ni a ganni tare da wani malami a matsayin ci gaba wani a wajena a cikin su. Shi yasa zaka ga ba ruwana da kai, abin da ya hada ni da kai kawai shine sallama. Ba abin da ya hada ni da kai. Yawa, ban taba zata wai a ganni gani ga ka ko a gan mu a hoto, ballantana ni ba ɗaukar ma hoto nake yi ba. Ni hoto haramun ne a wajena. Ballantana ka ce zan ɗauki hoto a ganni tare da kai, ai an gan mu tare da professor wane, ashe dama muna tare da shi. An gan mu tare da dakta wane, ashe dama muna tare da, an ga mu da malam wane, muhaddis wane, muna tare da shi. To ni abin da nake ɗauka shine a ganni tare da kuma ci baye ne wa karantarwar sunna, saboda kun riga kun rube. Ci baye ne. Mutumin da bai damu da addini ba, cikinsa ne damuwarsa. Mutumin da bai damu da karantarwar sunna ba, cikinsa ne damuwarsa. Shine har kake ganin abin alfahari ne a ganka tare da shi. Wallahi ci baye ne. Ni wallahi idan malami ya lalace, bari ka ji, in malami ya lalace wallahi bana ɗauka wai a gani tare da shi ci gaba ne. Saboda haka shi yasa ban neman ka, kuma ba zan je inda kake ba. Amma idan wani abu ya same ka, zan iya ma jaje ko daga inda nake, ko baka da lafiya na samu labari, duk sabanin da ke tsakaninmu da kai, in na samu labarin baka da lafiya, wallahi na ji labari zan iya zuwa jin gaishe ka. Hakki ne wannan. Mun karanta a nan inda annabi yake zuwa gaishe da marasa lafiya. Yawa, in goma zan iya zuwa ba shikenan, zan iya kiran ka wayan gaishe ka. In wata fitina ko wata waƙi'a ta same ka na ga ya kamata a maka jaji, zan ma jaji. Duk abin da ya same ka in ka shiga fitina, in ina da yadda zan yi, abin da Dr. Idris ya koya mana shine duk sabanin da ke tsakaninku da ahlus sunna, idan aka shiga, in aka shiga matsala, ya shiga matsala, ko yana cutar da kai, ka kai masa doki. Kuma ba zan tuna muku wani abu. Akwai ɗaya daga cikin waɗannan baƙaƙen munafukan wanda suke haɗa munafurcin. A gwamnatin da ta gabata an taɓa zarginsa aka kama shi. Su sun san haka ɗalibansa. An kama shi. Gwamnatin da ta wuce ta so ta wulakanta shi, ta kama shi, aka je aka kulle shi. Wallahi dakta yana zaune kwatsam, ɗaya daga cikin ɗaliban dakta na kusa, odilansa yake ba da labari. Ya ce sai yana zaune ko aka ba da labari wa malam akan cewa fa an kama malam wani. Wallahi malam ina jin lokacin da labarin ya kai masa ƙarfe 11 na dare ne ko kusan 12. Amma ko ka san malam har ƙarfe 2 na dare malam yana police headquarter wajen fitar da wannan malamin. A lokacin sifi baya gari ma, yadda labarin ya zo min, sun tafi wani meeting, sun je wani taro tare da shi da gwamna. Malam ya ɗauki waya ya kira gwamna, bai ɗauka ba. Ya ɗauki waya ya kira sifi, kafin tukunna daga baya ya samu sifin. Yake masa bayani, ya ce muna cikin meeting ne. Yace na zo ne akan malam wani, ku bani malam wani. Yace masa a'a, ana zargin sa akan kaza kaza kaza. Yace a'a. Yace ku yi haƙuri kawai, malami ne, kaskancin mu a jihar Bauchi bai kai wannan matakin da za a ce za a riƙe wannan malamin ba. Yace bai kai ba, saboda haka ku bani shi, malamin shoti ya karɓe shi. Wanda zai ba da belin sa ma baya nan, yana Jos. Amma sai da malam yayi magana da shi yasa wallahi malam bai bar wajen bakin sa ba sai da aka fitar da bawon Allah nan. Har ƙarfe 2 da ta Idris yana nan a police headquarter. Kaje ka tambaya kaje. Kar ka manta fa, a daidai lokacin da wannan mutumin shi wanda malam din ya je karɓe shi ya hada wa malam makirci iri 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 iri, ya ci kafansa, ya masa munafurci, ya bata shi a wajen malamai kala daban-daban. Amma malam Idris ya ajiye wannan ya je karɓe shi. To wannan shine abin da aka daura mu akai. Saboda haka duk abin da ka mana, muna saɓani da kai ne, ba ma gaba, ba za mu yi gaba da kai ba. Saboda haka munafukar majalisi ta titin federal, ina isar miki da sako ne, ki sani ba ma gaba, amma wallahi duk wanda ya mana kankara za mu masa da rodi. Duk wanda ya mana kankara za mu masa da rodi. Lokacin ci da addini ya kare a jihar Bauchi. Lokaci na ku fito ku yi sharri, ku yi kazafi, ku raina wanda kuke so, ku zagi wanda kuke so. Wallahi tallahi insha Allah ta'ala sai mun rufe bakin ku a jihar Bauchi. Yawa. Forum kuma ni ba zan yi ba. Ba wani forum ne da dan gida tare da wani malami ne. Saboda ban ga magabatan mu suna forum ba. A ai dama ana forum din ne saboda idan aka tashi raba kujerun aikin haji, ko an tashi raba mukamai a ina, a ma'aikatan alhazai, an tashi raba mukamai a shari'a commission, Ko ka samu ko a baka mene ciyaman ɗin 'yan zakka, a baka ciyaman ɗin 'yan wakafi, a baka ciyaman ɗin hizba, a baka kaza, haka ne? To ba da bukatan komai ni ko ɗaya a ciki. Ina roƙon kada Allah maɗaukakin sarki ya jarabce ni. Allah maɗaukakin sarki in dai tashi mun jarrabawa ya mun jarrabawa da zan iya, amma bana roƙon Allah ya mun jarrabawa da son abin duniya da mulkin da sai na samu wani abu a gwamnati ko hankali ne kwanta. Bana wannan addu'a. Kuma insha Allah ta'ala in Allah ya yarda addu'an da na yi Allah madaukakin sarki ya karɓa. Ina roƙon ya Ubangiji Allah, ya Allah kada ka jarabce ni ya zamo hanyar cin abinci na sai ta hada da wani dan siyasa kafin in samu. Wallahi na jima ina wannan addu'a. Ya Allah kada ka jarabce ni hanyar cin abinci na ya zamo sai wani ya daga mun kafa kafin tukunna in samu. Yawa. Saboda haka insha Allah ta'ala abin da kuke fata a bashi ai za mu zo, zai zo kafansa zai kawo shi ina wajenka, haka shuka dusa. A wala ka shuka dusa insha Allah har abada kafa da ba zai kawo ka wajenka, kafa da ba zai kawo wajenka ba insha Allah ta'ala. Duk makircin da kuke bari ka ji yallada a munafurcin da kuke shirin hadawa da tarkon da kuke shirin hadawa, sun ji labarin ina karatu a Open University, abin da suka je suka samu, a ai zai zo, ai muna tare da malaman, ba zai zo project ba. To albishirinka ga sako, bari ka ji, na rantse da Allah na je Open University ne ba takarda na je nema ba, karatu na je yi, karatu nake nema a wajen. Wallahi idan takarda ne ina da takardar masters har biyu, ya kamata ka san wannan. Saboda haka da in samu takarda a Open University da kar in samu, da ku yi kulumbuto, da ku yi munafurci, da ku je ku haɗa kai da duk abin da za ku yi, ku je ku yi, wallahi tallahi ba takarda da je nema ba, ina da takardar masters har biyu. Yawa, ni na san me kai ni. Yawa, na san me kai ni. Kuma abin da ya kai ni insha Allah ta'ala na fara ganin haske ina samu. Saboda haka ko zan gama Open University ba takarda ba da asara, abin da na je nema shi na je nema, kuma zan neme shi, kuma ina nema, kuma alhamdulillah ina samu. Saboda haka munafukar majalisi ta titin federal, ki je ki hada duk munafurcin da zaki hada a Open University, duk abin da za ku hada ku je ku hada da Allah. Yawa, duk abin da za ku hada ku je ku hada. Yawa, duk abin da za ku samo ku je ku sa a samo muku. Ai karatun neman takarda ni na gama shi tantini, kuma wallahi wato malam Allah alhakimu ne malam kaji, malam Allah Allah ne wallahi. Allah madaukakin sarki ya tsinkayar da ni abubuwa da yawa wanda na yi su a tunanin me zai iya biyo baya, wallahi sai gashi yanzu suna faruwa, sai gashi yanzu suna faruwa, sai gashi yanzu suna faruwa. Muna tsakiyar iyaka na abu da iyaka nasta'in ɗin nan. Akwai wata jami'a daga cikin jami'o'i da suka bani aiki a lokacin a kasan nan, non-academic staff na samu a cikin senate, ina cikin senate. Wallahi na haƙura da aikin nan ne saboda wallahi hidiman da a wannan. Kuma ka san me nake tunani a lokacin? Wallahi ina tunani ne akan cewa inda zai kasance hanyar nema na da hanyar cin abinci na a ƙarƙashin gwamnati ne, to za a samu matsaloli da yawa. Akwai abubuwan da wallahi ina ji na ganin su, wallahi ban yi sanyi magana akai ba ni ba. Ah, yanzu tsohon minista ba gashi kana kallo ba, yana ganin barna, akwai barnar da ya isa yi magana akan ta ne? Bai isa ba, tafi ƙarfin sa. Lokacin muke magana da wani dan uwa na, ɗalibi na ne, muna karatu da shi, yake ce mai, yake ce me yasa ba da ka je ba malam? Nace masa a'a ba zan yi ba. Addu'a ne bi zabi a wajen Allah kawai, na hakura na bar musu aikin su. Lokacin da aka zo da maganar immigration, wannan ma fa ana tsakiyar iyaka na buɗe iyaka na sai aikin immigration aka kawo mu. Nace musu a idan aka ce replacement ne wani bawan Allah zai bayar wane ne wane ne, sai nace a'a idan suna buƙatar ce ni ne ba zan yi aikin ba, amma da na taba cikawa na nema, da na taba nema, sai aka zo akan cewa to ga replacement cewa za abin nan. Da na zo na fara karatuttukan nan, na ga yadda gwagwarmayar da yadda rubabbun malamai suke so su bata addini da sunna.
Daga baya sai aka zo mun ga aikin. Na yi tunani akan abubuwa da yawa. Na yi tunanin zai iya yiwa 'yan ɗariƙa abin ya zama setup a wajensu. Ka gane? Sai na ce to tunda replacement ne, ba suna na aka saba, kuma ga appointment ɗin nan ya yadda zai bayar tsakaninsa da Allah ne, to yayi haƙuri da masters za a ɗauke ni. Sai na ce to akwai ɗalibi na, akwai ɗan uwana, ɗalibin nawa yana da digiri, su yi haƙuri in ba da sunansa mana sai a yi replacement ɗinsa da shi. Idan kuma lalle sai mai masters ake nema, akwai ɗan uwana yana da masters, zan ba shi aikin. Aka ce a'a, ba shi ake so ba, ni ne ake so in shiga aikin. Nace to an zo wajen. Eh, nace an zo wajen. Nace to bana bukatan aikin. Na yi juyin duniyan nan su ba da aikin in tura ɗalibi na ko ɗan uwana idan mai masa sake nema, wallahi talla aka kimala. Sai nace to shikenan, nema bana bukatan aikin. Wannan abin ya faru lokacin ana tsakiyar iyaka na gudu iyaka nasta'in. Tarko iri iri, munafurci kala kala, ga sunan. To insha Allah ta'ala yadda muka tsallake wancan, in Allah ya yarda wannan ma za mu tsallake shi. Saboda haka yana tura sako ne wa munafukar majalisi ta titin Federal. Wallahi duk alakar da kake da shi, idan da ka ɗebi malaman Open University duka sa su a aljihunka, abin da ya kai ni nema, abin da naje nema shi zan neme shi. Da in samu takarda da kar in samu takarda Open University, wallahi takarda ne ina da shi. Kuna bata kanku lokaci ne, ni na san me kai ni wajen, kuma abin da ya kai ni wajen shi zan nema. Shikenan, wannan kuma tsakani na ne da wane? Da Ubangiji na. Yawa. Saboda haka wa makaru makaran wa makarna makaran, fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Yawa. Da ku aje makamanku munafukar majalisi, da kin safa wa kanki sauƙi. Saboda haka ni abin da nake tura muku sako shine, duk abin da kuke nema da duk shirin da kuke yi, insha Allah ta'ala in Allah ya yarda, wallahi ya kai na ba za ku samu ba. In Allah ya yarda, ku shafa kanku ruwan sanyi, ku je ku kama gaban kanku, ku je ku riƙe matas ɗinku, ku ci gaba da al'amuranku. Amma wallahi duk wanda ya mana kankara, wallahi za mu masa na rodi. Jihar Bauchi muke, mu ƴan Bauchi ne, kuma ƴan Jahun ne mu, ƴan Jahun ne mu, ba wani buɗe idanu da ka isa kai mana shi, kuma ba ma tsoron kowa wallahi sai dai Allah. Shine yawa. Kuma na baka go ahead, shi malamin sun yawa, shi malamin sun, yaran da ka tura sun zo maka da sako ai. To yanzu ya rage saƙon da na tura maka a social media, ka fito ko ka tura su social media in kana ga za su iya kare ka. Ina da buhu wanda ban buɗe shi ba, amma wallahi idan ka sa kafanka zan buɗe ka, zan kwaye ka sosai. Yawa, zan kwaye ka sosai ƙwarai da gaske. Kuma ɗaliban ilimi ya rage naku, zaka je ne ka nemi ilimi a hannun munafiki, ko zaka nemi ilimi ne a wajen wanda kake kyautata masa zato? Sai ka je ka yanke wa kanka hukunci. Munafukar majalisi wacce in ta zauna banda annabimanci a titin Federal ba abin da take yi, ta zagi wancan malamin, ta kushe wannan malamin, a yi gulman wancan malamin, a yi munafunci wannan malamin, a haɗa sharri ma wannan malamin, a cewa da bai yi karatu ba, a cewa da bai yi ba. To kai da kai karatun wani tsiyar ka tsina nawa sunna a jihar Bauchi. Yawa. Saboda haka muna daidai da kai. Na tura sako a jiya kuma ga sabuwar sako yau. Muna jiranka, in ka isa ka fito, in ka fito mu kuma za mu yi maganin ka insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya samu wanye lafiya insha Allah. Anan za mu dakata, sai kuma ranar Talata idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbi yassir wa la tu'assir. Rabbi yassir wa la tu'assir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadha huwa ma inda billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ranar Talata idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Amin amin.